Ga mutane tsaye gaban Ubangiji, babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi, me Allah yake nufi da mu? Alhalin kasancewar kowane ɗan adam yana cikin tashin hankalin da ba addinin ya sha musu kai ba.
Ga mata a yau
Idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari, kawai abin da ake dubi kuɗi. Bugu da ƙari, a wata ayar cikin
jeren giyar lakcocin wanda insha Allahu ta'ala za mu ɗora karatunmu ne daga inda muka kwana wancan satin. Wancan satin mun kammala bayani akan cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkaninsu adilai ne. Don haka duk wanda ya ruwaito hadisi daga cikinsu mun karɓa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari cewa ya yarda da su. Mu kuma bayan Allah dole ne mu yarda da abin da Allah ya yarda da shi. Don haka mun yarda da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suke ganin cewa ba su yarda ba, mu ba duka su muke ba, kuma ba mu zagin su. Hasali ba mu da makami wanda muke faɗa da shi. Mu karantarwa ne kurun muke yi. Suna karantar da cewa su ba su yarda ba, mu ko muna karantar da cewa mun yarda da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don shi ne wurin karatunmu ya kasance wuri mafi kwanciyar hankali da natsuwa a faɗin wannan birnin namu gabaki ɗaya, saboda mu gabaki ɗaya karantarwa ce gabanmu. Sannan idan gaskiya ta zo, lalle ne za mu karantar da ita. Babu tsoro, babu jab da baya game da karantar da gaskiya. Sai dai tashi hankali da fitina, sai mu faɗi kamar yadda annabi ke kamar yadda Ammar bin Yasir ke faɗi, yana cewa a'udhu billahi minal fitina, muna roƙon Allah daga fitina. Don haka nake kira ga 'yan uwa musulmi da cewa ko yaushe idan suka samu karatu cewa abu kaza ɓata ne, ba dalili ba ne na su ɗauki makami su ce za su je su yaƙi wannan abin. Ba haka ake yi ba. A za a ci gaba da karantarwa ne mutane su fahimta. Idan mutane suka fahimci wannan abin, zukatansu suka ƙi wannan abin, ai an yaƙi abin. Yaƙi na zuciya ya fi yaƙi na makami. Domin idan ka ɗauki makami ka sa mutum ya aikata abu, ko ya aikata shi sai ya shi munafurce ko? Amma idan ka karantar da shi, zuciyar shi ta gamsu, ba makami ba tashi a hankali, sai ya waye gari yana cikin waɗanda suke aikata abin nan da kake so a aikata. Sannan kamar kullum ba farin ciki muke wane ya ɓace ba. Mu kanmu muna da namu kurakurai ko? Kamar yadda tun lokacin da muka fara wannan karatun nake ta ƙoƙarin nuna muna, muna da namu kurakurai da muke aikatawa. Don haka mu neman mu kanmu ainihin rangwamen Ubangiji ga kurakuranmu, mu nemi tuban Allah. Waɗanda suka ɓace saurafa su ma mu neman musu tuba, mu neman musu Allah Maɗaukakin sarki ya sa su tuba. Akwai wani daga cikin waɗanda suke munafuci ya ɗauko makami, annabi na ɗawafi, sai ya biyo baya annabi. Abin da yake so ya samu sarari daga shi sai annabi, sai ya sare kan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah. Yana a haka can sai ya ga cewa ya samu wani sarari, domin ya biyo annabi, sai ya yi kamar ya fidda takobi, sai ya ga annabi ya yi wani motsi kamar zai gan shi, sai ya koma ya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Ana haka dai, can ya zara takobi haka, Sai Annabi ya waiwayo, sai mai da takobi da sauri yana labbaika. Sai Annabi ya ce, "Dakata." Ya ce, "Ya kai ne, menene kake yi?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, babu abin da nake yi face ɗawafin ɗakin Ka'aba. Ina tsoron Allah, zuciyata tana cike da son Allah, tana cike da son manzon Allah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya fulan, ya kaiwa ne, ka ji tsoron Allah, me yake tafe da kai?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ai ina gewayar wannan ɗakin na Allah, ji nake ma kamar in tashi sama, ya Rasulullahi, saboda yadda nake zuciyata ta cika da tsoron Allah." Sai Annabi ya sa hannun shi ya taɓi ƙirji wannan mutumin, ya ce mai, "Ka ji tsoron Allah." Ya ce, "Wallahi, gabanin Annabi ya taɓa ƙirjina da hannun shi mai albarka," ya ce, "ba wanda nake ƙi duniya kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma yana aza hannu ne ga ƙirjina, sai na ji a duniya ba wanda nake so tamkashi." Da haka ya ce, "Wallahi ya Rasulallahi, ka ji abin da ya kawo ni, amma na waye gari yanzu babu wanda nake so duniya tamkarka." Ya wurgar da takobi, ya yi musulunci, musulunci mai kyau. Don haka shi Annabi koyaushe shiriyar mutane yake so. To idan mun ce mu masu bin sunnar Annabi ne, to dole a same mu a haka. Don haka mu ci gaba da karantarwa. Muna cikin ƙasa inda akwai Musulmi, akwai Kirista, akwai mai addini daban-daban ko? Kun ga a ƙasar akwai freedom of religion, freedom of thought, freedom of expression. Ma dama dai ba tsangwama za ka yi ba, to kana da freedom na kai addinin ka ko? Don haka muna cikin ƙasa, muna zaune da Kirista, muna zaune da saura, to mu ci gaba da zaman lafiya, mu ci gaba da karantarwa. Sai dai muna kira su kuma kada su riƙa fitowa fili suna zagin sahabbai muna ji. An fahimci wannan? Domin ba kyau. Muna ganin girmansu, su kuma suna zagin su, wanda wannan abin ba daidai ba ne. Amma idan ma haka ta faru, to kada mu ɗauki doka hannunmu. Akwai inda ake kai dokan, sai mu je mu kai ƙara domin a ɗauki mataki. An fahimci wannan? Wannan shine tafiyar da Ahlu Sunna suka yi tun lokacin wucewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba a hannu ake ɗaukar doka ba. In akwai gwamnatin musulunci, ita ta wadatar, za ta ɗauki doka wadda tafi dacewa. To a haka al'amarin musulunci yake tafiya. To bisa ga wannan, malamai suka yi ta jan kunnuwanmu da cewa mu koma makaranta domin kada a riƙa zo mana da wasu abubuwa waɗanda sun kauce ma gaskiya, mu riƙa ɗauka su muna aiki da su ba tare da ilimi ba. Ya kai Najeriya yau, ko halbin sama kake yi, za ka samu mai binka. Ya kai ga mai zagin Allah ma zai samu mai bin shi. Mai zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da mabiyi. Mai zagin sahabai yana da mabiyi. Mai zagin manyan malaman musulunci yana da mabiya. Haka al'amarin yake. Wannan ya faru saboda mun watsar da makaranta, mun ba ta baya. Da za mu koma makaranta mu yi karatu, mu sa ikhlasi a cikin karatunmu, to tabbas Allah Maɗaukakin Sarki zai shiryar da mu zuwa ga tafarki shi. Tabbas rikice-rikicen addini da muke fama da su za su kawu. Rikicin addini ba abin alkhairi ba ne, ba abin da ake so ba ne. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, "Innal khilafa sharrun." Lalle saɓani da wannan rikicin da kuke gani sharri ne, ba abin alkhairi ba ne. Allah maɗaukin Sarki ya taimake mu. To mun ji cewa sahabbai ga baki ɗayan su adilai ne. Abu na biyu da ya kamata mu sani shine, shin menene adadin sahabban nan? Su nawa ne sahabban Annabi Muhammad? Imamu Suyuti a cikin Alfiyash yake cewa, "Wal addu la yahsaruhum tuwfiya amma yazidu ushra alfi alfi." Yace lissafi bai iya ƙididdigewa, ba a iya ƙididdige sahabban Annabi a ce su dubu kaza ne, domin ko Annabi an karɓi rayuwar shi, tuwufiyan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ko Amma yazidu, ga abinda ya zarci ushura alfi alfi, ushirin miliyan, bi ma'ana ga abin da ya zarce sahabi 100,000. Yana so ya nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi 100,000. A Sheikh Ahmad Shakir, a ainihin sharhin da ya ma'alfiya ta Imamu Suyuti, ya ce wasu sahabatu adaduhum kasirun jidda, sahabbai adadinsu mai yawa ne matuƙa. Naƙala Ibnu Salah an Abi Zur'a, Ibnu Salah ya naƙalto wata magana daga ɗaya daga cikin manyan magabatanmu na kirki wanda ake kira Abu Zur'atul Razi. Abu Zur'atul Razi ya annahu su'ila an iddatin man rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam, game da idda na yawan sahabban da suka rawaito hadisai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala man yatbut hadha, wa ya ce wa yake iya anafin ƙididdige wannan? Wa yake iya ƙididdige sahabban da suka yi ruwaya ga Annabi? Shahida ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjatal wada'i 40,000, ya ce sahabi 40,000 suka halarci hajjin bankwana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kowannensu ya ga abin da Annabi ya yi ko. Wa shahida ma'ahu Tabuka 70,000, ya ce waɗanda kuma suka halarci yaƙin Tabuka tare da Annabi, gazotul usra, ya ce su 70,000 ne. Ya ce don haka yana da wahala mutum ya ce maka zai iya ƙididdige maka yawan sahabban Annabi. To sai dai akwai malaman da suka rubuta littattafai suna list na sahabbai, sai a ce sahabi fulanun, sai a ɗaya bayani a kan shi, sunan shi kaza, ga tarihin shi, ga wasu bayanai game da shi. Sannan a zo sahabi na biyu, sahabi na uku, sahabi na huɗu, har a kai sahabi na 1000, sahabi na 2000, na 3000, haka har a ci gaba da tafiya. Yace wa awwalul jami'i lis sahaba huwa al-Bukhari wa fil Isaba. Yace farko wanda ya fara yin littafi domin ya tattara sahabbai a san su nawa ne, ko kuma a san su su suwane ne, ya ce huwa al-Bukhari, shine Imamul Bukhari. Duk da yake malamai su yi magana cewa ba Imamul Bukhari ba ne. A Sheikh Ahmad Shakir ya ce lalle cikin wannan zancen akwai abin dubi, domin ko akwai littafi na At-Tabaqatul Kubra, wani babban littafi ne da ake kira At-Tabaqatul Kubra, na wanda nake da shi mujalladai 10 ne, wanda wani babban malami da ake kira Muhammadu ibn Sa'ad, wanda ya gabaci Bukhari, magabaci ne ga Bukhari, ya ce jama'a fihi tarajimar sahaba, ya tattara tarjamomi na sahabbai, list ɗinsu da kuma ɗan takaitaccen tarihi a kansu, ya ainihin tattara su tun gabanin zuwa Imamul Bukhari. Ya tara sahabban wa man ba'adahum, da waɗanda suka zo bayansu daga cikin tabi'ai, ila asri, har zuwa shi lokacin Muhammad bin Ishaq ɗin nan. Don haka Muhammad bin Ishaq shine na farko wanda ya fara rubuta littafi wanda yake list na sahabbai. Daga baya gare shi aka samu Imamul Bukhari. Daga nan abin ya ci gaba da tafiya har aka samu irin su Ibnu Abdulbarri Annamari, ya rubuta littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifati Sahaba. Aka samu At-Tajrid na Imamu Zahabi. Sannan aka samu Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibnu Hajirin Al-Asqalani, da dai sauran littattafan da aka ruwaito aka samu game da irin wannan aikin. Shi na ce wa fil Isaba, sai dai cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibnu Hajirin. Ibnu Hajarin ya kasance aksaru man jama'a, ya fi shine wanda ya fi tattara sunayen sahabbai da yawa. A littafin Ibnu Hajarin ya ambaci sunan sahabbai masu yawa, sahabi 12,279 su ne waɗanda ya ambata a littafin shi na Al'isaba fi Tamyizi Sahaba. Duk da yake akwai takarari a ciki, akwai kuma ambaton wasu waɗanda sahaban takasu bata tabbatu ba, amma dai Abinda ake so mutum ya sani, sahabai suna da yawa. An fahimci wannan? Idan kana so ka samu ruwayoyinsu kuma, kakan iya koma ga littattafai irin su Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Musnad, al-Musnad na Imamu Ahmad, wanda yake cikin mujalladai 20. Sannan kana iya samun sauran masanid. Akwai babban Musnad wanda ya wuce na Imamu Ahmad, Musnad na Baqiyatu ibn Makhlad, shi ma za ka iya neman shi. Akwai Musnadul Bazzar, akwai Musnadu Abi Ya'ala da makamantansu. Ga sunan littattafai ne manya-manya, za ka samu ainihin sahabbai da ruwayoyin da suka yi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda dukkanin wannan dai ana ƙoƙarin a sanar da kai sahabban, a nuna maka mahimmancinsu. Ka san sunayen sahabban nan da wasu bayanai muhimmai a kansu yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke kwaɗaitar da kai, wanda ba Yahude sai ya sace zuciyarka, ya sace hankalinka, sai sanar da kai sunayen 'yan ƙwallo da tarjama ta 'yan ƙwallon. A ce misali Cristiano Ronaldo da can ya fara ƙwallo a club na Sporting Lisbon, ya dawo a Manchester United, ya dawo a club na Real Madrid, ya dawo ya ci Ballon d'Or, ya dawo ya ci menene, ya ci menene, ya ci menene. Wannan shi ake kira tarjama. Yanzu kaga na yi tarjama ta Cristiano Ronaldo. Kaga ga 'yan ƙwallo mai tarjama ta Imamu Cristiano Ronaldo ko? Sai dai imamin su ne, mu ba namu ba ne. Mu imamanmu kam irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Al-Hassan da Al-Hussein da makamantansu, su Abdurrahman bin Auf da makamantansu, su ne mu imamai shugabanni gare mu. Mu nasu sunayen muke son mu riƙe, mu san kuma wasu bayanai game da su. Ya yi transfer daga wagga ƙasar zuwa wagga ƙasar, ya koma wagga ƙasar, haka muke son mu san sahabban. To amma yanzu an yaƙi zukatanmu, an ɗauke samarinmu daga sanin waɗannan manya-manyan mutane, amma yadda su ga sanin mutane masu ƙasƙanci waɗanda ba kowa ba, waɗanda dama an shirya haka ne domin a ɗauke hankalin musulmi daga musulunci zuwa wani abu na daban. Mafi yawancin waɗannan football clubs in an aza su ne, an assasa su ne kamar wasu addinai waɗanda suke da mabiya, waɗanda mabiyan suna shirye da su mutu akan addinin. Kuma kuna gani yadda ake mutuwa. Akwai shekara ta 2014 a jihar Lagos, ana ƙwallo Champions League final tsakanin clubs na Spain, club na Atletico de Madrid da club na Real Madrid. Shi wannan supporter ne na club ɗin Real Madrid. Ya ga har an kusa a ƙare, an kai minti 90, ba su rama gwal ɗin da aka jefa musu ba. Sai zuciyar shi ta riƙa bugawa, ya faɗi, aka ɗauka aka je asibiti. Lokacin da suke rama gwal ɗin nan da aka yi musu, lokacin na rayuwar shi ta aji. Ku duba ku gani, zai iya mutuwa akan ƙwallo, kuma da yawa za su yi haka. Za ka iya kwana ka yi ni da baƙin ciki an canye kulob ɗinku, amma ba za ka iya kwana da baƙin cikin ga musulmi can a Myanmar ana musu kisan gilla ba. Ɗan ƙabila ta Rohingya waɗanda ake ma kaca-kaca, an yi ma musulmi kaca-kaca a Central abin nan African Republic. Angola an ce ma an hana musulunci, ƙasar ma ta yi banning ɗin Islam. Duka baka damu ba, tunaninka na nan kan waɗannan. Spanish Kings Cup dama an haɗa ta ne domin a ɗauke hankalin musulmi da Kirista su zama abu ɗaya bisa tuta ɗaya. A haka aka haɗa Spanish abin nan Copa del Rey ko Kings Cup, a haka aka haɗa shi. Me ke faruwa lokacin? An kashe musulmi kisan gilla a garin Garnada, duk da jinjiri da aka haifa sai da aka yi mishi yankan rago.
Dubbai ɗaruruwa na musulmi aka yanka yanka rago, aka jefa wasu cikin ruwa suka nutse a cikin watan April. Aka ce musu, to in kuna so ku yi musulunci, ku zo mu sa ku cikin jirgi mu kai ku wani guri, cikin jirgin ruwa mu kai ku wani guri mu aje ku ku ta musuluncinku. Musulmi da waɗanda suke ɓoye da waɗanda suke bayyana suka tuɗaɗo, aka sa su cikin jirgi, sai da aka kai cikin tsakiyar ruwa aka tadda bam suka mutu. Sai aka ce ai they are fools. Dan nan sai aka ƙirƙiro abin da ake kira April's Fool, wanda shine musulmi ke yi a yau, April Fools. Wasu masu ba da labari na ba da labari na wannan April Fool ɗin. Wani tabba shine cikin watan April sai buga ma tabbashin shi waya a kasuwa, ya ci ga matarka can na bugun mahaifiyarka, ta yi mata jina-jina. Daga jiya haka sai ya hasala, sai ya kashe waya kawai ya sa cikin aljihu. Sai bulala daga kasuwa sai gidan su matar. Ya kashe waya don kada a bugu a bashi haƙuri. Yana zuwa ya tarar da babanta bakin ƙofar gida, ya ce, a baba ho, lafiya lau, kaza kaza kaza, kamar da gaske. Ya ce, to shiga ciki ka gaisa da ita ko. Yana shiga ya tarar da ita cikin ɗaki, sai ya jawo gambu ya rufe. Sai ƙaranta ake ji tana kuwa. Dattijo na bakin ƙofar gida ya ji ƙara da kuwa, ko da ya shigo ga an rufe ƙofa, yana ƙwanƙwasa ba a buɗawa. Ya yi kururuwa, mutane suka taru, da kyar aka kare ƙofar aka shiga cikin ɗakin, aka riƙo shi, ya yi matsofuwa jina-jina. Aka fito garin bahasi, kai ya aka yi haka, ko ƙwaya ko haukacewa kai ko ƙwaya ka sha? Ya ce da hankali na, ‘yarta taima uwata haka, don shi na nima na zo nema uwarta haka, ai uwa duk uwa ce. Shi na sai baban ya dubi uwar ya ce ta, ya ce wallahi an ci arziki da ba baba ne tabbaka shi haka ba. Daga nan mutane suka bashi, ya kama hanya ya je shiga gida. Yana zuwa sai tarar da matar shi nawa mahaifiyar shi kitso. Ya duba haka, ya murza ido, ya duba, ya tabbatar da haka, sai kunna waya ya buga ma tabbashin nan nashi, ya ce kai wani ba kai ka bani labari ba? Ce ai ina maka April Fools ne. To wannan April Fool din musulmin Granada ne, musulmin Spain ne da aka kashe aka yaudara, shine ake ma musulunci izgili, shine fool din, shine ko musulmi suke yi yau. So wannan Spanish King's Cup, musulmi an yaƙi su, an kashe su. To sai ƙasar Spain ta kasa zama lafiya, babu haɗin kai tsakanin musulmi da Krista. Idan an haɗu cikin wani lungu, musulmi ya shiga ya tarar da Krista, za su kashe shi. Idan Krista ya shiga wani lungu inda musulmi suka fi yawa, za su kashe shi. Ba haɗin kai, don haka tattalin arzikin ƙasar sai daɗa taɓarɓarewa yake yi. Economic system wanda musulmi suka haɗa a garin Valencia ya rushe, don haka ƙasar ta rushe ga baki ɗaya. Don haka sai Ingilawa suka fara tunanin cewa to ai ya kamata su ɗauki mataki na haɗa kan ƙasar ta yadda ƙasar za ta haɗu, musulmi ya mance da musulunci, Krista ya mance da Christianity. To ta haka sai aka shirya ƙwallo, aka shirya club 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 ɗin. Kowace jiha ko kuma in ce local government ko wani yanki suna da nasu club. Sai aka shirya, aka yi daidai da lokacin ba da sanda ta wani basaraki wanda King Alfonso the Third. Don haka a daidai wannan lokacin sai aka kawai farar da wannan ƙwallon. Akwai club na farko wanda suke kira club na Ishbiliya, shine club na Sabila, da wasu sauran club club waɗanda suka zo suka shiga, aka farar da wannan ƙwallon. Sannu sannu sai ga gabar da ke tsakanin musulmi da Kirista ta juye ta koma gabar da ke tsakanin ɗan Real Madrid da ɗan Barcelona, ɗan Real Madrid da ɗan Atletico Madrid, ɗan Barcelona da ɗan Ɗan Espanyol ko da ɗan kaza da ɗan kaza, sai gabar ta juye ta koma haka. Maimakon bambancin Islam and Christianity, sai ta koma El Clasico ko? A haka yanzu musulmin Catalonia ya fi son Christian Catalonia bisa ga musulmin Madrid. Musulmin Madrid ya fi son Christian na Madrid bisa ga musulmin Catalonia. A haka sai aka juya wannan musuluncin gabaki ɗaya, ya kasance ba shi a cikin mazukatan mutane. Yau a ci ƙwallo Najeriya, ka ga wasu sun ci Champions League, yara su haɗa kuɗi a sai maraƙi a yanke na farin ciki na an ci ƙwallo. Wallahi babu abin da musulunci zai ci su yanka irin wannan maraƙin. Da za a ce to ungoku ana tafsir na Ramadana, karatu Alƙur'ani ne da karantar da shi, wanda a duk lokacin da ake haka mala'iku za su jiɗo daga sama, yawo suke dama suna bi da ake ambaton Allah, su sa fikafikansu su lulluɓe wayannan mutanen, su ne musu roƙon Allah, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu mi. Sai a ce to ku haɗa kuɗi na mariƙin nan 100,000 da kuka sai ku bayar a sai kayayyakin sauti a yaɗa kalmar Allah. Wallahi ba za su iya ba. Sai ka ji ana faɗi a je wajen gwamnati ko a je wajen Alhaji wani. Amma da yake ƙwallo ce ta fi musulunci matsayi cikin zukatansu, don haka za su iya haɗa kuɗi. Sun san sunayen 'yan ƙwallo sama ga sunayen sahabbai. Sa'an nan suna iya sa sutura ta ƙwallo tsadaddiya, ba su iya sa sutura irin ta musulunci. Aski irin na 'yan ƙwallo ke yi ba askin musulunci ba. Amma canza mishi sunan shi daga Muhammad an mayar da shi Maradona. Ba Yahudi ya ci nasara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ci gaba da karatunmu, malamai suka ce bancin an san da waɗannan sahabban, mutum ya yi ƙoƙari ya san adadi mai yawa nasu domin ya san gawa yake amsa addinin shi. Ya ce to kuma wane ne cikin sahabbai ya riga musulunta? Imamu Suyuti ya ce wa awwalu waqtalafu awwaluhum islama. Sai saɓanin cin wane ne farkon sahabbai wanda ya riga musulunta, wa ya riga mutane musulunta? Wanda wasu malamai suka ce wanda ya riga kowa musulunta shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Wannan zance ne na Hassan bin Sabit da jama'a masu yawa, su Imamu Zuhuri da makamantansu. An ruwaito gare su cewa Abubakar shine ya riga kowa musulunta. Har ma Imamu Tirmizi ya zo da hadisi a littafin shi na Aljami, muna nan tafi ka hadisi, cewa Abubakar ya fito cikin mutane yana tambayar su, shin wane ne fi cancanta ga shugabanci bayan annabi? Akwai wanda ya riga ni? Akwai wanda ya fi ni cancanta? Shin wane ne ya riga ni musulunci? Sahabbai gabaki ɗaya suka yi shiru, domin sun san Abubakar shine ya fara musulunci a duniya gabaki ɗaya. Malamai irin su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi suka ce a'a, wanda ya riga musulunci shine Ali. Har ma yayi da'awar ijma'i, wanda Ibn Salah yayi raddi wannan ijma'in. To da Abubakar ya riga musulunta da Ali ya riga musulunta duka namu ne. Don shi ne masallacinmu ma ba mu ce Masjidu Abi Bakarin ba, muka ce Masjidu Ali ibn Abi Talib. Domin wallahi muna son Ali, wallahi muna son Ali. Ali namu ne, ɗan lelen manzon Allah ne. Ya aure Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu ko Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. An fahimci wannan? Akwai hadisai da annabi ya faɗi falala, sai dai muna fassara su ba yadda su waɗancan suke fassarawa ba. Ya ce shin baka son ka zamo matsayin gare ni ka zamo kamar Haruna ga Annabi Musa? Ga hadisai nan cikin littattafan malaman sunna. Wanda ke kushe Ali da Alhassan da Alhussein la'ananne ne, na faɗi wannan maganar. Wanda duk ke kushe ahalul baitin annabi la'ananne ne. Akwai ƙungiya wadda ita ta tsayu ga wannan aikin, waɗanda suke irin membobi na waɗannan ƙungiyar ana kiransu nawasi.
In dai mutum ba nasibi ba ne, to dole ne ya so Ahlul Baiti, dole ne ya so iyalan gidan Annabi Muhammad. Don shi na masallacinmu Masjidu Ali ibn Abi Talib. Foundation namu Fatimatu Bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Foundation. Makarantar da muke son mu buɗa kuma Al-Hussein shine sunan makarantar. Al-Hussein Institute for Quranic and General Studies shine sunanta wannan makarantar. Sannan akwai guri na huɗu da za mu buɗa da suna Al-Hassan. Don haka mun haɗa Ali da Fatima da Alhassan da Alhussaini namu ne radiyallahu anhu. Don haka mu ba mu baƙin ciki ga Ali. To Alhakim ya ce Ali shine ya riga musulunci. Ibn Ishaq, kamar yadda yake a littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Zahabi, juz'in farko, shafi na 248, ya ce awwalu zakarin amana billahi Ali. Ya ce farkon namijin da ya imani da Allah shine Ali radiyallahu an, wa huwa Ibnu ashara sinin, yana ɗan shekara 10. Yake summa aslama Zaidun, sannan Zaidu bin al-Harisa, bawan manzon Allah, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bawa ne wannan da shi kaɗai ne cikin sahabbai sunan shi ya fito ƙarara a cikin Alƙur'ani, Zaidu bin al-Harisa, wanda shine mahaifin Usama bin Zaid, wanda ga mahaifiyar shi, ga mahaifin shi, ga manzon Allah, an ka ce ya ɗauki guda. Mahaifiya da mahaifi na kuka, sun yi shekaru aru aru ba su gan shi ba. An ɗauke shi an sayar da shi bawa, gashi nan kuma ya dawo ga hannun Khadija. Khadija ta ba manzon Allah kyautar shi, yana matsayin bawa ga hannun Annabi. Iyayen shi daga Afirka suka ɗauki tattaki, domin mutumin Afirka ne, suka je har can, ko nawa za su iya biya su karɓo shi. Ka dubi yadda uwa da uba suke cikin zuciyar ɗan adam. Ya kalli mahaifiyar shi, ta yi tafiya, tafiya ta wuce daga nan zuwa Legas ƙasa, domin su je su fanso shi da dukiya. Aka ce to ya zaɓe su, in ya zaɓe su ya bi su su koma da shi gida, in ya zaɓi manzon Allah ya ci gaba da zama garin Makka. Ya dubi uwa da uba suna kuka, ya dubi girman manzon Allah, ya ce iktartullah wa rasulahu, na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu ibn Ishaq ya ce wannan shine na biyu. Ya ce summa aslama Abu Bakrin, sa'annan As-Siddiq al-Akbar ya musulunta. To ala ayyi halin sai zaman malamai sun samu saɓani cikin wannan. Kan wannan Ibn Salah ya ce to bari a kashe gardamar. Ya ce awwalu man aslama fir rijali, farko wanda ya musulunta cikin mazaizai, ya'ya waɗanda ba bayi ba, mazaizai kuma wanda yake ya kai shekarun balaga, ba ƙaramin yaro ba, ba ko mace ba, ya ce siddiquhum shine Abubakar as-Siddiqul Akbar. Ya ce wa Zaidun fil mawali, su kuma cikin mawali yantaccin bayi, ya ce Zaidu bin al-Harisa. Wa fin nisa'i, a cikin mata fa, ya ce Khadijatu. Ya ce wa zisigar, cikin ƙananan yara fa waɗanda ba su kai shekarun balaga ba, ya ce Ali. Ya ce wa Riq, su kuma bayi waɗanda ba a yanta ba, ya ce Bilal. Sai kasa sai malamai suka ce wannan tafsilin ya yi kyau matuƙa, ya kashe dukkanin wani ruɗani wanda ke cikin nan. Sai dai fa a kula, wannan baya nuna fa akwai wani fitina tsakanin Abubakar da Ali da makamantansu. Wallahi babu fitina tsakaninsu. Muhammad ɗan Hanafiya yake tambayar Ali, ya ce wai wane ne mafificin sahabbai? Yana so ya sani lokacin Annabi wa aka fi girmama, wane ne shugaban sahabbai, sayyidu sahaba. Sai ce Abubakar. Ali ke faɗin haka. Ya ce sannan wa? Ya ce sannan Umar. Ya ce sannan wa? Ya ce sannan Usman, sannan Umar. Ya ce sai na yi shiru kada in faɗi ya ce mini sannan Usman, domin yana son a ce nashi uba shine ya fi ko? To sai ya shiru ya bata nan Abubakar da Umar. Mu kalla mu gan Don haka su babu saɓani, babu fitina, babu tashi hankali tsakaninsu. Haka ma malamai sun yi ijima'i cewa man huwa sayyidu sahaba, wane ne cikin sahabai ya fi kowa? Inda daga ƙarshe suka kai suka komo suka tabbatar da cewa cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabaki ɗaya babu kamar Abubakar As-Siddiq, As-Siddiqul Akbar, wanda asalin sunan shi ba Abubakar ba ne, asalin sunan shi Abdullahi, mahaifin shi sunan shi Uthman, kamar yadda za mu zo insha Allahu ta'ala, wanda ake ma alkunya da Abu Quhafa. An fahimci wannan? Me ke nuna irin darajar da ke ga Abubakar As-Siddiq Akbar? Na farko, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aka dawo da shi, ya shiga cikin damuwar mutanen da yake faɗa ma ayoyi ga su na zahiri, su daina bauta ma gumaka, su daina yanka turbaɗa 'ya'yansu mata idan aka haife su, su daina shan giya, wanda duk mai hankali ya san da haka ko? Suka kasa, ina ga ya ce musu an je da shi Baitul Maqdis. A lokacin Baitul Maqdis idan zaka je sai kai wata ɗaya kana tafiya kan hanya, sannan kai wata ɗaya kana dawowa. Sannan saman sama ta bakwai fa tafiya ce mai nisa, outside the universe, wanda idan an aika haske light, wutar lantarki, yanzu da kayan ji da an kunna wuta tana kawowa nan kun, idan an aika wutar lantarki ta je zuwa sama ta farko, wutar lantarki za ta iya tafiya shekara tiriliyan 900 ba ta kai sama ta farko ba. Ka je ka karanta abin da ake kira universe, the size of the universe. Idan ka duba to ka kalla a ce an je da shi ba saman farko ba, har sama ta bakwai an dawo da shi. Ga mutanen Makka masu izgili, masu ƙaryatawa gare shi, yana jin tsoron ya zai faɗa musu cikin dare ɗaya. Abu Lahab ya iske Annabi ya yi shuru, ya yi zugum, ya ce kuma yau annabci haka ya zamo? Ya ce a'a, ya ce wallahi kad usriya bil laila, ai je da daddare an kai wata tafiya da ni. Ya ce ila aina? Ya ce ila Baitul Maqdis. Ba a faɗi ta sama ba fa. Ya ce zuwa Baitul Maqdis. Ya ce sun ma asbahata fina, ka je Baitul Maqdis cikin dare kuma ka waye gari cikin mu. Abu Jahal ko? Sai ce to bari in maka wata dubara, bari in tara maka mutane da ka faɗa musu wannan sai mu gami mu imani. Sharri ne fa. Sai tara mutane, ya ce ba su labari ya Muhammad. Ya ce ku saurara ku ji daga Muhammad, ba su labari, duka za su imani yanzu. Annabi ya ce kad usriya bil laila, ba wai Annabi bai sa abin da yake ba. Ya ce an yi tafiya da ni cikin dare. Ya ce to ila aina, ina aka je da kai? Ya ce ila Baitul Maqdis, har zuwa masallacin Baitul Maqdis. Mutane suka kama taɓa hannunsu suna faɗin sun ma'azbaha fina, an je da kai Baitul Maqdis cikin dare, bayan mun rabu da kai da dare, sannan a dawo, sannan ka waye gari cikin mu. Sai Abu Jahal ya ce tau yanzu kan jama'a, ƙarya ta ƙare, Muhammad dai ya ɓaro wannan. Nan take masu ranke-ranken musuluncin ma suka yi ridda. Sai ya ce ai ba nan ta ƙare ba, ina Abubakar? Aka ce bai na. Ya ce a ruga a faɗa mishi ga abin da abokin shi ya ɓaro. Da Abubakar ya jayi yana ganin cewa musulunci zai ruguje, domin irin taimakon da Abubakar As-Siddiq ke ba musulunci. Ana a haka aka ruga aka faɗa ma Abubakar ga abin da abokinka ya ce. Ya ce an ya ce shi ya faɗi haka? Aka ce shi ya faɗi. Ya ce to na yi imani. Ya ce yaushe ne wanda ke bani labarin abin da ke faruwa saman sama ta bakwai in gaskata shi, sannan don daga nan zuwa Baitul Muqaddas in ƙaryata shi? Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne muttafaqun alaihi, ya ce wata rana wani mutum ya kora wata saniya, ya ɗora mata kaya, sai shanuwar ta waiwayo ta ce inni lam ukhlaq li hadha, ni ba a halice ni don wanga aikin da kake sa ni ba.
Sai mutum ya dafe baki, sai sahabai kowa ya dafe baki yana mamaki, saniya da magana. Sai Abubakar ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ma dai ku ya zama muku abin mamaki, zuciyarku bata natsu kuka gaskata ni akan shi ba, ya ce to Abubakar da Umar sun gaskata ni. Lokacin Abubakar bai nan ma Umar bai nan, amma ya san da sun ji za su ce mun yi imani da Allah ko mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don shi ne ma Annabi ya kira shi Atiq, ya kira shi Siddiq, mai gaskatawa. Ya ce lokacin da Abubakar yake gaskata ne, sadda kuna ƙaryata ne, na zo muku na ce na zo daga wurin Allah, kuka ce ka zabta kayi ƙarya. Ya ce to Abubakar ya ce saddakta kayi gaskiya, don haka Abubakar nawa ne, kada wanda ya taɓa mini Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi wannan maganar, as-sadiqul masduq. Ya kuma ce mishi anta atikullahi minan nari, kai ne wanda Allah ya yanta daga wuta, ba ka ba wuta har abada. Annabi ya ambata mishi kalmomi masu yawa waɗanda suke na yabo, wanda wannan yana tabbatar da cewa Abubakar as-Siddiq la muhala shine sayyidus sahaba a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da an cire Annabi Muhammad, to babu mai daraja kamar Abubakar, thumma Umaru. Inda saɓanin yake, Usmanu da Ali, wane ne ya fi? Aka samu malamai irin su Alhakim suna ganin cewa Ali shine ya fi Usman, wasu na ganin Usman shine ya fi Ali. To daga ƙarshe dai aka yanke hukunci summa Usmanu summa Ali. Sahabban Annabi suka yi wanga hukuncin, kamar yadda za mu zo idan mun zo ambaton wafatin Umar da kuma naɗa sabon khalifa, za mu ji shin su wane ne suka gabatar da Usmanu akan Ali, za mu san da wannan. Ina fatar an fahimci wannan. Bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu Abubakar As-Siddiq huwa sayyidu sahaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mali ahadin inda na yadun, ba wanda yake da wani hannu a gurinmu wanda ya mini wani alkhairi illa wa qad kafainahu, face mun biya shi. Annabi da duk kai mishi goma na arziki zai rama, bai kasance mai butulcewa ba. Don haka duk wanda ya taba wa Annabi wani alkhairi, Annabi ya rama, har ma ya dura mishi gyara sama. Ya ce ma khala Ababakarin, ya ce in banda Abubakar shi kaɗai ne banda abin da zan iya biyan Abubakar. Ya ce fa inna lahu inda na yadan, ya ce lalle yana da hannu a gurinmu. Abubakar yana da alkhairin da ya muna, wanda ni dai ban da abin biyan shi, yukafihi Allah biha yawmal qiyama. Ya ce Allah kaɗai ke da abin da zai iya biyan Abubakar a gobe kiyama, shi kaɗai yake iya biyan Abubakar. Wa ma nafa'ani malu ahadin qattu, dukiyar wani ɗan adam bata taɓa amfana ta ba da ɗai, ma nafa'ani malu Abi Bakarin, kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Da manzon Allah ya buɗe baki ya ce Allah na buƙatar abu kaza, Abubakar ya ɗauka ya bayar. Har mahaifin Abubakar wata rana ya ce, ya Ababakarin, ka fa kula, ka duba dukiyarka yadda kake ta ɗiba kana bayarwa kamar wanda bai son dukiyar, kada fa dukiyar ta ƙare. Abubakar bai damu ba. Ran da ya kwashe dukiyar ma ya zube gaban manzon Allah, manzon Allah ya duba ya ce ya ga yawan dukiyar, ya ce ya Ababakarin ma tarakta da ahalika? Me Abubakar ya ce? Taraktu lahumullah wa rasulahu. Don haka Annabi ya ce walau kuntu muttakhizan khalilan, da zan riƙi wani maji daɗi, da zan riƙi wani masoyi min dunillahi kuma bayan Allah, ce lattakastu Aba Bakarin khalila, to da na riƙi Abubakar ya kasance shine maji daɗi na. Yake to amma Allah shine maji daɗi na. Kun ga Abubakar ba zai iya zama haka ba ko? To da za a janye Ubangiji a ce wane ne maji daɗinka ya Annabi Muhammad, ya ce laƙultu Ababakarin, da na ce Abubakar ne. To amma kuma wani zai ce wannan Abubakar aljubtu wa tagut da shi da Umar, la hawla wala quwwata illa billah. Huzaifa bin al-Yaman ya ce da kunnen shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi lokacin ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi. Annabi ya Tara sahabbai ya ce, to bayan na wuce, iktaddu bil lazaini min ba'di, ya ce ku yi riko, ku yi kwaikwayo da biyu ɗin nan bayan wucewa ta. Kowa na kallo, wane ne? Ya ce Abi Bakrin wa Umara, su ne Abubakar da Umar. Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya ce ni ma shaida ne, na ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata ruwayan ta Huzaifa ya ce kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam faqal, mun zamo zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce inni la adri ma baqa'i fikum, ya ce ban san iya adadin lokacin da ya rage mini cikin ku ba. Yana nuna musu fa ya kusan tafiya. Yace to solution bayan wucewa ta, mai son ya bi Allah, mai son aljanna, wanda ke son Allah ya mishi rahama bayan wucewa ta yi, ya ce to ga tafarki, wanda ya riƙe wannan tafarkin zai shiga aljanna. Yace faktal dubil lazaini min ba'd, ya ce ku yi kwaikwayo, ku yi riko da biyu ɗin nan bayana, yayi nuni zuwa ga Abubakar da Umar. A wani lokacin ma, kamar yadda Anas bin Malik yake ba da labari, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakrin wa Umara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar da Umar, hazani sayyida kuhuli ahlil janna min al-awwalin wal akhirin illa an-nabiyyin wal mursalin. Sahabai na wurin fa, Abubakar bai na, Umar bai nan. Ya ce ai a cikin aljanna ma ana naɗa mukami, akwai senate president na aljanna, shugaban majalisar dattawa ko, sannan da mataimake shi. Manzon Allah ya ce to Abubakar da Umar su ne sayyida, shugabanni kuhuli, dattawan aljannati, aljanna. Haza ne waɗannan biyu ɗin sayyida kuhuli ahalil jannati, su ne shugabannin dattawan aljanna, su ne senate president da deputy senate president na aljanna. To wanda ma yake senate president har kake wani tunani a kan shi, ya za ka iya dubin wannan mutumin ka ce mishi azzalumi, ka ce Allahumma al'an awwala wal sani? Abubakar shine al'awwal, Umar shine asani, Usmanu kuma shine asalis. Ya za ka la'ani irin wannan mutumin? Sani yasnaini izhuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Allah bai ambaci wani ya ce sahabin Annabi Muhammad ba ne in ba Abubakar ba. Yace illan nabiyina, in ma in banda annabawa, wal mursalina, da manzanni. Yace la tukhbirhuma ya Ali, ya ce ya kai Ali, kada ka ba su labari, zai sa kila su rage aiki ko kada ka ba su labari. Haka Annabi Muhammad yake faɗi. Wannan fa Annabi Muhammad yake faɗi haka. La haula wala quwwata illa billah. To koko suna zaton Annabi yayi ƙarya ne? Amma in dai sun tabbatar da cewa Annabi mai gaskiya ne, sadiqul masduq ne, to ya za a yi ya faɗi irin waɗannan maganganun game da Abubakar, har ya zama wani ya kasance yana jin wani baƙin ciki ko wani ɓatanci ko wani zafi a cikin zuciyar shi dangane da Abubakar? Bilal na tsananin shan wahala a garin Makka. Bilal na tsananin shan wahala a garin Makka. Ana bugu, a kai shi tsakiyar rana, a sa mishi sulken ƙarfe, fatar jikin shi har sai ta fara kamar za ta gasu. A haɗa shi da yara suna jifa, suna bugu, suna watsa mishi ƙasa, ana zagayawa da shi bayan garin, cikin garin Makka. Amma yana haɗin wahid, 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 Allah ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne. Aka ce ya Rasulullahi, fa mutanen can za su kashe Bilal. Manzo Allah ya damu, yana tsananin ƙaunar wane ne zai ɗibi dukiya ya ‘yanta Bilal ya mayar da shi cikin jaruman musulunci. Ba wanda ke da wannan dukiyar wadda zai iya ‘yanta Bilal. Gashi ko zuciyar manzon Allah ta rufe da tsananin son Bilal da neman wane ne zai iya ‘yanta Bilal daga waccan azabar da wahalar. Wannan da ya saba ‘yanta bayi daga wahala, daga azaba, daga sharrin Mushrikan Makka, ya miƙe ce ana ya Rasulallah. Ya ɗibi dukiya mai ɗimbin yawa ya je ya fansa Bilal. Haka ma da duk manzo Allah ya ce wa zai je ya kwato wani, Abubakar ke miƙewa ya kwato shi. As-Siddiqul Akbar. Don shi na fa wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi game da Abubakar da Umar, ya ce hazani sam'u wal basar, waɗannan su ne gani da ji. Wanda bai da Abubakar bai da Umar to kurma ne kuma makaho ne, domin su ne ji da gani. To kana ku iya shiga mota, direban motan makaho kuma kurma? Ka ce wannan shi zai ja ka, shi zai kai ka zuwa ga tudun tsira? Sai dai ku fada tudun na halaka ko? Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. To gashi Annabi na cewa hazani sam'u wal basar. Imam Tirmidhi ya zo da shi, hadisi ne sahihi, hadisi na 3680. Sannan yana cikin Sahihu Sunani Imam Tirmidhi, hadisi na 814. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Don haka sai mu yi kallo, mu dubi wane ne Abubakar. Duk da khalifanci ku faɗi ne na faɗa, Annabi ya naɗa Abubakar khalifanci. Idan mun dawo wani sati ba zan ɗaga daga wannan bagiran nawa ba insha Allahu ta'ala, face kowa ya gamsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya naɗa Abubakar ya kasance khalifa bayan shi.
Allahu akbar.
Don haka Abubakar shine shugaban sahabbai. Wanda ya musun haka, malaman sunna ma sun fasikantar da shi, sun mayar da shi cikin 'yan bidi'a waɗanda ba mamaki ya afka cikin bidi'a ma mukaffara. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye aƙidar mu ta musulunci. Sahabbai dukkanin su adilai ne. In sun ce manzon Allah ya faɗi, ba mu cewa a tsaya a yi mai tambayoyi. Ka rantsi da Allah ya kai Umar bin Khattabi, kada fa kai muna ƙarya ya kai Usman bin Affan. A'a, ba mu yi musu haka. Radiyallahu anhum, mu ma mun yarda da su. Sa'annan sahabban nan adadin su yana da yawa, wanda yana da wahala mutum ya iya ƙididdike su gabaki ɗayansu. Sa'annan waɗannan sahabban akwai waɗanda suka riga musulunci, su ne Abubakar, Ali, Zaidu, Khadija al-Kubra. Idan mun ƙara to sai mu ƙara da Bilal, shi kuma a cikin bayi ko? Zaidu a cikin ‘yantaccin bayi, ka zama bawa amma an ‘yanta ka. An fahimci wannan? Abubakar kuma cikin dattawa, Ali kuma cikin ƙananan yara. Wani malami ya ce baka mamaki idan Khadija ta yi imani da manzon Allah saboda mijinta ne. Ali kuma ƙanin Annabi ne, sannan a gidan Annabi ya tashi. Ya ce ai wanda yake waje shi ya fi ban mamaki ko ba na cikin gida ba. Wane ne kenan? Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Bilal ɗin ma Abubakar shi ya ‘yanto shi. Usman bin Affan Abubakar ya sa shi a musulunci. Kusan mafi yawan al'ashara al-mubashsharu na biljanna duk Abubakar ya sa su musulunci. Madalla da As-Siddiq al-Akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Ya Allah, ka ƙara yadda ga sahabban Annabi Muhammad. Ya Allah, ka ƙara yadda ga iyalan Annabi Muhammad. Ya Allah, ka shiryar da maƙiyan iyalan Annabi, ka shiryar da maƙiyan sahabban Annabi, ka shiryar da mu akan tafarkin ka madaidaici. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.